Assalamu alaikum, suna na Fuadu Umar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Another episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya. Brother Ibrahim shi kuma yana nan tare da mu. Muna mishi sallama, ina ce mishi salam Brother Ibrahim. Welcome to Qibla FM.
Wa alaikum salam Brother Fuad, da fatan kana lafiya.
Ah, muna nan lafiya, kai kuma da family muna fata kuna lafiya.
Lafiya kalau Brother Fuad muke.
Brother Ibrahim, wannan episode na Me Ke Faruwa a Duniya, kamar yadda muke to duniyarmu mu kawo latest development da kuma happenings cikin ƙasar mu, wato United States akwai development. Sa'an nan kuma inda kake daga Nigeria kuma wurin nan kuma akwai wani very important development wanda yake ya kamata mutane su sani domin su act timely. Me ke faruwa daga wannan wurin da kake Nigeria ci wannan episode? Na san akwai wani abin da yake ka ba mu hint, ka ba mu wannan reporting nan ya so mu ci gaba da sauran staffs mu. Go ahead, Brother Ibrahim, on Qibla FM.
To, Brother Fuad da sauran mutane da suke sauraron mu daga ko'ina faɗin duniya, wato abin da yake tafiya yanzu haka a Nigeria shine wato hukumar zaɓe ta independent, wato hukumar da take kula da shirya zaɓuɓɓuka daga na shugaban ƙasa, 'yan majalisu da gwamnoni da 'yan majalisun jihohi. Akwai wato sabunta katin zaɓe wanda ake yi duk lokacin da zaɓe ya karato, wato bayan shekara hurhuɗu, wato akan yi registration na PVC, wato Permanent Voters Card. Wannan kati shine yake ba da dama wa dukkan 'yan ƙasa wayanda suka kai shekarun wato kaɗa ƙuri'a daga shekara 18 ya yi sama. To shi wannan sabunta rijista ɗin wanda ake yi, hukumar zaɓe tana ba da lokaci ma 'yan ƙasa domin su yi wato continuous voters registration, CVR. To akan yi wannan ne domin wasu wanda suka ɗan samu matsaloli na katuttukan zaɓensu. Na farko shine waɗanda misali an yi zaɓe a 2019, shekarunsu bai kai 18 ba a wannan lokaci ɗin, ba su samu daman yin zaɓe ba saboda shekarunsu ba su kai su yi rijista ba. To amma zuwa yanzu zaɓen da muke tunkara na 2023, wato bayan shekara 4, shekarunsu ya kai 18 wanda za su iya sake yin wannan katin zaɓe ɗin. To hukumar zaɓe tana ba su dama na su je su yi registration ɗin wannan kati ɗin. To ba'adi na mutane na gaba kuma wanda su ma sukan sabunta wato katin zaɓensu su ne mutanen da suka canja wurin zama. Misali, ina zaune a Bauchi, sai aiki ko kuma wani dalili ya sa na bar Bauchi na koma kamar misali Lagos da zama. To dan canja wato wajen mazaɓa katin zaɓe na daga Bauchi zan mai da shi na Lagos ko kuma na ko'ina da na yake faɗin Najeriya, domin na samu dama tunda 'yanci na ne na yin wannan katin zaɓe da kuma zaɓen wanda nake so a zaɓuɓɓuka masu zuwa. To sai kuma da wasu kuma waɗanda nasu katuttukan ya ɓata ko ya lalace, wanda gobara ya ci ko kuma wani dai dalili ya sa katin ya ɓata. To su ma sukan je su faɗi dalilansu, sai ita wannan hukumar zaɓe na INEC ta sake sabunta musu wannan kati ɗin. To a yanda ba'asin da su hukumar zaɓe ta ƙasa ta bayar a Najeriya shine wannan registration in dai ƙare ne 30 ga watan 6 na wannan 2022 ɗin, wanda kaga yanzu muna da kusan sauran kwana 5 kenan zuwa 6 kafin wannan wa'adi da hukumar zaɓe ta bayar ya ƙare, in dai ba wai ta ƙara wani sabon kuma rana ba ne. To jihohi da yawa a Najeriya, Brother Fuad, suna ba da wato hutu wa 'yan jiha nasu da ma'aikata nasu, kaman Bauchi ranar Monday nan mai zuwa 27 ga wata gaba ɗaya an ba da hutu, yanda zai ba wa dama wa waɗanda suke da matsaloli da muka lissafo ɗin nan na su je su samu daman yin wannan sabunta katin zaɓen su. Akwai kuma jihohin da suka shafi su Anambra da sauransu, su ma sun ba da irin wayannan hutu wa ma'aikatansu domin su sabunta wato katin zaɓen su. Wannan shine abun da yake tafiya yanzu haka, Brother Fuad, sanin ganin cewa yadda wato zaɓuɓɓuka na 2023 suke karatowa, kuma dole kaga sai da katin zaɓe wato 'yan ƙasa da su iya zaɓen wanda zai iya canja musu abubuwa da yawa, zai iya kawo musu sauyi a ƙasa, zai iya kawo musu wato lafiya mai kyau, fannin asibitoci kenan, fannin makarantu, education, da kuma fannin security da sauransu. To wannan shine abin da yake tafiya a taƙaice, Brother Fuad.
Brilliant. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, za mu tafi daga ƙasar Ghana. Ghana kasan in yi zo wurin resources tana cikin waɗanda suke wato da gold. Gold na da yawa daga Ghana, ko da yake kasan kaman sauran garukan Africa akwai natural resources, aka gaya maka adadin da suke da shi, she kana wanda ina wato abin bai show. Ina fata ka kuma kana kai wannan tunanin nan, a ce maka kamar duniya an ce maka Nigeria tana cikin kaza, Ghana tana cikin kaza, amma in ka je shi kana wanda kamar cikin rayuwar mutane nan kuma ya kamata ya fi haka nan. At the same time, in muka ji an ce wato suna cikin wani category da yake yana da very high, muna murna sosai. In na ji an ce kamar Ghana cikin duniya wani abu mai kyau tana cikin waɗanda suka fi ƙoƙari, ko an ce Nigeria, ko an ce Senegal, ko an ce, ina murna, ina proud a matsayina African. Amma dai muna hope irin wannan abubuwan da muke ji masu daɗin duka ya reflect cikin rayuwar citizens na. Daga Ghana, wato doya kenan, wasu sha ce wa dundu dundu, ana kiran shi cikin wani Hausan Ghana sha ce dundu dundu nan shi guda guda ne doya. Ina ce Brother Ibrahim, doya dai ka sa abin da ake kiran shi doya, ko ba haka?
Na san doya, na san doya.
To Ghana ta take lead cikin ƙasashen duniya, ita ne ta ke lead cikin wato in zo wurin wanda take export doya ya fi kowane kasa duniya yanzu, according to wannan release da aka sako. Ghana ta ba da tana control 24% of wannan market na doyan nan. Ka gani, wannan kuma wani industry ne da yake ya hau ya kai 200 million global export market na doya. To Ghana ta kama wuraren 24% da kagan, which is huge, huge, ta kama wannan marketing na. Ko da yake wani wasu sun expect kaman ya kamata ya fi 200 million ne tun da ana zancen duniya. Kaga ko wasu kayayyakin abincin da yake ba duniya gaba ɗaya ke amfani da su ba, ina fata ka gane. Shi yasa wani market na nan bai yi, kamar misali muka doki gold ko diamond ko wani abu kamar wato abubuwa kamar coffee da sauransu, kakan duniya ko ina na amfani da shi. Amma wasu abubuwa kamar doyan nan, kana ka siya doya shago, sai wani tambaye ka me ke ga, domin inda ya fito nan bai taba gani ba. Kamar mutanen Africa dai sun san doya, mutanen South America da Asia sun san doya, da somewhere in Europe. Amma American ga da dama aka gan doya, sai mai shi duba shi ce maka ko dai wani kind of sweet potato ne, bai gane wa me kenan. To marketing nan dai Ghana ta take wannan marketing na tana control 24%. It's a 200 million wato export market. Sa'an nan kuma cikin wannan category kuma Ghana ta yi ƙoƙari, domin ta an ka je baya shekaru ba ita take lead ba. Ka gani, akwai garuka da dama da yake cikin wayanda suke produce wannan abin za kama akwai su Jamaica, Costa Rica da wato Colombia, Brazil da sauransu. Amma Ghana ta emerge yanzu ga tana control wannan marketing nan, wanda yake it's a good thing. Na ji wani abu hakan ga ko ina ne cikin Africa musamman Ina jin daɗi. Ko ina ne duniya ban da problem, amma ya kasance Africa ne, ina feel extra wato proud. Marketing nan kaga muka duba share da Ghana ta control 30, 38.5 million in 2018. Shi ta raising shi yanzu ga tana control last complete of last year ta samu $48.2 million, which is nice. Kudos to Ghana. Yanzu za mu je Gabon da kuma Togo, su kuma garuka ne cikin Africa, ko ba haka ba? Ina ce ka san da suke.
Haka ne, Brother Fuad, wasu garuruka ne a Afirka.
Africa. Da ka amunji Gabon da Togo, wanga wuraren duka ban taba zuwa wurin ba, amma dai kai kuma ina imani ba ka taba zuwa wurin ba, ba dai a matsayin mu Africans mun san wannan garuruwan, kuma mun yi karance-karance game da su, wasu littattafan tarihi da kuma bincike, map, locations, etc. Abin da yake ya stand out tsakanin su guda biyun ga biyun, dukansu French speaking nation ne, yaren French ake yi Gabon da kuma Togo. Kuma wannan yaren French da suke yi ba yaren su ba ne, a bi ma'ana yaren da yake sun gada wannan yaren nan lokacin da aka zo aka colonize Africa, ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Haka ne, wato lokacin da aka zo aka musu mulkin mallaka.
Beautiful. Wannan lokacin nan ne garuwan Africa suka doki yaren da wa'annan colonial powers na suka zo da shi. Ghana ta doki English, Nigeria ta doki English. Don me yasa? Domin British ta colonize wannan wuraren nan. Haka kuma Togo, Gabon kuma French ta colonizing su. Sun Gabon da kuma Togo sun ce za su je su join wannan Commonwealth. Commonwealth nan kuma wani ƙungiya ne, garuwa guda-guda 54 suka tattaru ƙarƙashin wannan leman nan. Wannan kuma garuka ne da yake a da su ne British take colonizing su. Sun agree su come together su yi ta tattaunawa shawarwarin da zai promote development cikin ƙasashen nan, former colonies na British Empire na ko na British. To amma an waye gari Gabon da Togo sun ce wasu na son su join. Wannan ya ba wasu mamaki, suna tambayan wai takaka French speaking nations za su ce su kuma suna son su join Commonwealth. Muka je baya dai kaɗan, 2009 akwai wani gari kuma da ake su Rwanda. Rwanda nan kuma French suke yi, su kuma sun fita cikin wannan, sun yanke alaka da dama tsakanin su da France, suka je suka join wannan Commonwealth na. Shekaran ga Rwanda su suke host summit na Commonwealth daga wato Kigali, Rwanda. To Gabon da Togo za su join. A cikin bincike mu, abinda muke gan yana promote irin wanga approach, koko abin da ya sa muke gan Gabon da kuma Togo suke ƙoƙari su masu join, in muka duba da Rwanda ta je ta shiga wannan ƙungiya, President Kagame ya ce wai sun samu ci gaba ƙwarai, ci gaba ya zo musu domin akwai shawarwarin da yake Britain da kuma garuwan da ke cikin wannan ƙungiya sun kawo, sun bari garin ya advance technology, shanin corruption, shanin zaɓe, electoral wato system, wa kowane ɓangare sun ga improvement, sun gan ci gaba. To yanzu bai kuma criticize too much cewa kaman system French na bai da kyau ba, amma waɗanda yake sun bibiye maganganun shi President Kagame suka ce wai yana wannan abin yake nufi, yana nufin cewa kaman systemin French daga Africa yana bari garuruwan African da suke amfani da French suna saura baya. To abin da ya sa aka kara fahimtar shi Kagame, bayan ya cut wasu alaka tsakanin Rwanda da kuma French, sai ya kuma introduce kuma littattafai na yara wanda za ta koya musu Turanci, domin kafin wannan lokacin da cikin makarantar da ke cikin wato Rwanda nan French ake koya musu, amma shi ce tun kindergarten a soma koya musu Turanci. France ta fushi sosai, France ba ta ji daɗi ba, tana gan kamar wannan ya cause ta wato influence cikin African nan. Ya gani, domin tun da ka fara daga kindergarten za ka fara gwada musu Turanci, to akan suka yi girma, yaran nan za su shift more towards English speaking world. Ka gane? To wannan kuma ya sa abubuwan French bai musu kyau, bai musu sha'awa. Kuma France tana da tsoron wannan abin nan, amma dai Gabon da Togo sun move, za su je su join. Akwai kuma wasu ƙasashen kuma cikin Africa, French speaking nations, wasu kuma suna gear up su ma su je su join. Me ka fahimce da wannan development, Brother Ibrahim?
To, Brother Fuad, ni abin da na fahimta nan shine wato su wayannan ƙasashe na rainon Faransa ɗin suna ganin kaman ƙarancin ci gaba da kuma wayewa shine ya sa da su joining ɗin wato su wannan ƙasashe da Ingila ta raina ɗin. Domin abin da na fahimta shine a ɗan dubi da na yawanci idan ka duba ƙasashen da Faransa ta raina, da ka ga yanayin wayewansu da tattalin arzikinsu da kuma iliminsu da influence nasu a Afirka, da ka ga bai kai wanda Ingila nan ta raina ba. To ina ganin yadda takwarorinsu ƙasashe Afirka wanda maybe halama sun riga su samun 'yancin kai, sai ƙasa ta zo ta ya zamto ta ci gaba, ta fi su wayewa da kuma ci gaba na tattalin arziki. To shi yasa suke zuwa suke joining wannan ƙungiya na Commonwealth ɗin, su fita daga cikin wato ƙungiya na Sahel ko kuma na Faransa wanda ta raina. Ni Brother Fuad, a tunanina kenan, wato ganin yanda in ka dubi Nigeria, Ghana, duka wato Ingila ne ta raine su. To kuma za ka ga kaman yanayin sound nasu a Afirka ya fi irin su Niger da su Gabon da su masu Togo a cikin Afirka.
Beautiful. Kuna sauraron mon Qibla FM, suna na Fuad Umar. Bari mu je mu leka daga Somalia. Kasan Somalia kuma kasa ne cikin Africa. Wannan kasan kuma su kuma kamar da muke zancen France da wato Britain influence da suke have kan English speaking nations da kuma French speaking nations cikin Africa. Somalia kuma Larabawa suna da influence wurin na ƙwarai. Akwai wanda suke cikin suke kiransu wai Larabawa wannabe koko wasu Larabawan Africa. Amma Somali nan ba Larabawa ba ne, su kuma yaren su shine Somali na shine Somali daban ne da Larabci, amma culture su da dama suna sintan shi cikin Larabawan, suna kaunan su kuma suna da close. Ina ce bai bani mamaki kamar aka bincike da kyau za a gane kamar irin inner marriages nan ya cause wannan, ya introduce musu irin wannan culture na da su da wani wuri kamar Sudan, yanda Sudan yake haka kuma ina ce Somalia take. Shugaban ƙasar Somalia wanda yakan Sheikh Mahmud Hassan, President Hassan Sheikh Mohamud ya je wani ziyara, shi mu ce visit, daga United Arab Emirates. Ya spend one week wurin nan, sai ya komo back to ya yi kiran shi Somalia. Da ya zo wurin nan last Friday ga aka ba da news wai ya komo da ciwon coronavirus, ya komo da ciwon coronavirus gida. To wannan abin da aka report wannan abin da na ji shi na fasa da dariya. Ka sa abin da ya ban dariya?
A'a, Brother Fuad, me baka dariya?
Abin da ya ban dariya ne da aka soma wannan ciwon annoban ga yake fitina duniya, sai aka samu wasu garuka da United Arab Emirates ciki suka sama garuwan Africa sanction, kamar ba su so mutane su ta shigowa wurin da domin suna tsoro wai an fita da wannan ciwon nan daga Africa a kai musu can.
Haka ne.
Shaka waye gari kuma ga shugaban kasan Afirka ya tafi wurin ya je kawo abin gida. Kaga
To ka gani, kai ya koma kan mashekiya kenan.
Da dariya na ce kaga domin kukunce kuna hana mutane Afirka zuwa ziyarar wannan garukan ku domin Abin da kuke faɗi wa sun zo suna kawo muku wadda ciwo na coronavirus.
Coronavirus.
Shi kuma bawa Allah ga da ya tashi, presidentin Somalia, an mishi testing na bai da shi. Da ya je kuma UAE, an mishi testing, ya shigo bai da shi, amma da zai fita kuma sai kawo abin gida. Kaga nan yana gwada kamar wannan ciwo ko annoba na corona nan yana da wuya a contain shi, a ce wai wani ɗaya ne abin ke da chances spread ya fi wani wuri. Ka gane, wani abu ne da yake ya yi difficult. Brother Ibrahim, ba mu take wannan development nan.
To gaskiya ne, Brother Fuad, wato wannan annoba na coronavirus, in ka duba ƙasashen da suka ci gaba ma kamar su America, Faransa, Canada, suna ɗaukan wato measures wajen ganin sun kare kansu sosai, wanda kamar ko South Korea an gama wannan annoban, su ma wannan annoba bai shiga ƙasan ba, amma kwanan nan nake ganin cewa annoba ya shiga cikin wannan ƙasa, wanda har shugaban ƙasan ya ba da umarnin kowa ya dinga yawo da wannan abun toshe hanci ɗin. To ka gani, to nan kuma ƙasashen Larabawa, wato haɗaɗɗiyar daular Larabawa, su ma sun ɗauki wato matakai sosai ganin cewa wato wannan cuta na corona wanda ta yi damu ya cewa ta kusan tsaida duniya cak akan al'amuran yau da kullum. To kaga shugaba shine number one citizen da a ƙasa. To kaga ya tafi wanda ba wani talaka ba ne. Inda wani talaka ne da yanzu an ɗauki wani mataki a kansa na cewa ko ganganci ne ko da gangan ya kawo. To sai ga annoban ta fito daga shugaban ƙasa gaba ɗaya. Wannan yana nuna cewa annoban nan da gaske ne, kuma wato fannin kariya babu wani wato babba, ba wani mai mukami, babu kuma wani talaka da ta iya kama kowanne, sai a ɗauki matakin kariya.
Kaga wannan annoban kuma da muke maganan shi, waɗanda kuke sauraron mu on Qibla FM, Brother Ibrahim, bai wuce ba fa, akwai annoban. Eh, akwai shi. Wasu mutane kamar sun soma wani sakaci, suna duba abin kamar ya wuce, amma gaskiya bai wuce ba, akwai shi har yanzu. Sannan kuma har wa yau akwai waɗanda yake suna mutuwa da wannan annoban, wasu kuma suna nan hospital suna wato jinya. Kamar misali ni haka, ka gani ba inda za ni da ban sa face mask, ina tare da shi ne garau, kuma ina ce ban yi niyan cire wannan abin nan for some time ba. Kuma cikin ikon Allah nan kaga yana pay dividends. Baka ce shi ne abin da ke sare ka, amma ilimi ne Ubangiji ya baka, don ka yi amfani da ilimi ya sare ka, shi ne face mask nan. Duk lokacin da yake kana in the public ka sa, ina ce ya go a long way. Akwai wasu mutanen da yake suna jin kunya su gan wani bai sa ba sai su su sa. Ka fahimce ni? Kaman yana mishi kamar an ce ko bai da ido shi bai da ƙarfi ne, ko yana tsoro ne, ko kaza ne, sai ka gan kamar mai shin sai ya sa. To wannan ne ya kamata mutum shi ya kisawa domin ya nuna kamar shi kuma namiji ne. Maybe shi wanda bai sa wan yana da nashi dalili, ka respect, amma kai kuma kana da naka reasons, ka keep shi on. Brother Ibrahim, me za ka gama wayannan mutanen nan?
To, Brother Fuad, shi wannan annoba ne wanda ko ina in ka duba shi kuma ciwo babu wani ɓangare ko ka ce a'a baƙin mutum ne ko farin mutum ko musulmi ko kirista ko mara addini. Wannan ciwo da ya zo ya haɗa duniya wuri ɗaya, inda babu inda ya bari, ko ina ya shiga, ya shiga Afirka, ya shiga Turai, ya shiga ƙasashen Larabawa, ya shiga China, ya shiga India, ko ina da ina ya shiga. Kuma mun ga yanayin illan da ya yi a kanmu. Duk da ko da akwai masu faɗan cewa wato akwai masu kaman farfaganda, to amma dai ba zai yiwu yanda muka san manya-manyan 'yan kasuwa na duniya da son kuɗi a kan al'amuransu na kasuwancinsu su rufe komai, su dakatar da komai a kan wannan cuta, kuma ka zo ka ce wannan cuta ɗin ba wai gaskiya ba ne. Ta ɗauki ran mutane da yawa a Najeriya, manyan mutane wanda mun gani an yi jana'izansu a public, kuma an sanar da cewa wannan cuta ita ne ta kashe su. Ko da akwai farfagandan, Amma dai akwai cutan, sai mutane su ɗauki kariya, wannan face mask da ake sawa na toshe hanci ɗin, da kuma wato wanke hannu, da kuma kar a dinga gurɓatuwa shiga cikin cunkoso wayanda kake ganin baka yarda da su ba, ko mutum yana atishawa ka dinga ba da 3 meters tsakaninku. Wannan duk hanya ne na kariya da dai ko da akwai cutan, to za ka iya kare kanka. Kuma ka ga wani alama da baka gane ba na zazzaɓi ko wani mura da sauransu, ka je asibiti domin a auna ka, a baka maganin da ya dace ko kuma a killace ka.
Brilliant, brilliant. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim Audi. Brother Ibrahim, yanzu za mu shigo cikin ƙasar mu United States of America. Muka zo cikin United States of America, ka san wurin nan an ji magana, domin kamar yadda muka sani.
Tumbin giwa, tumbin giwa kenan, ka ce an shigo tumbin giwa.
An shigo tumbin giwa kenan. Kaga ba wasu kuma sun ce sai su sa sai su zauna wani ruwa tumbin giwan nan ina ne ina ne. A America ne tumbin giwan nan na duniya kenan, ba na wani kasa ɗaya, na duniya gaba ɗaya. Shine tumbin giwan. Ka ji abu mai daɗi, ka ji kuma na ban tausayi, ka ji na haushi, duka ka ji su, mai kyau wanda bai da kyau duka. Amma Qibla FM, kamar da kuka sani, muna zuwa da tattaunawa ne mu kawo muku latest development and happenings cikin ƙasashen duniya, domin kuma mu cire education cikin wannan abubuwan nan. Abin da ke faruwa cikin ƙasar mu United States, akwai wani mutumi ne shekarun shi 69, ya fito ƙasar Liberia. Liberia wannan kasa da ke cikin West Africa. Brother Ibrahim, ina fata ka san inda Liberia yake.
Eh, na san Liberia, Brother Fuad.
Me yasa ka san Liberia? Menene abin da ke shigo hankalinka farko in ka ji Liberia?
To, Liberia, in na ji Liberia, especially na ga tutan ƙasar Liberia, idan na ga wani star guda ɗaya na kan tuna da America. To, da na binciki tarihi, masana sun gaya min dalilin wannan star ɗin, wato kaman Amerikawa su ne suka ƙirƙiri wani jiha wanda suka mallaka wa ita Liberia ta zama kaman wani ɓangare na America. To, idan dai har na ji suna na Liberia, to na kan tuna da United States of America ne.
Me kuma kake tunawa da shi about Liberia cikin tarihinta?
To, a tarihi nakan tuna wato kaman hidiman da ya shafi bauta, da majoratin ƙasashen Afirka sun yi bauta. To, kuma ita wannan ƙasa na Liberia akwai development wanda za mu iya cewa tana daga cikin ƙasan Afirka wanda ba a samu bayi sosai ba sanadiyan wato Turawan Amerika.
Sa'an nan kuma zaman lafiyan wurin da sauransu, ya history ta yake cikin wannan ɓangare?
To, gaskiya Brother Fuad, ka san yawanci akwai yaƙin basasa a ƙasashen Afirka, sun yi civil war zame da sauransu. To, a Liberia ma an ɗan samu dai kaman kafin zuwan Ellen Johnson Sirleaf, amma dai gaskiya Liberia ba a zubar da jini sosai yawa, civil war.
An yi civil war guda biyu a Liberia. An yi civil war guda biyu kuma wannan civil war nan da aka yi, an yi wani ɗaya from 1989 to 1997, shi suka samu wani wato 2 years of break. Wannan 2 years of break nan, Charles Taylor ya zai zama wato president from 1999 to 2003. Suka samu wannan civil war kuma lokacin da yake shugabancin wannan kasan from 89 till wannan 2003. Shi Charles Taylor yana da hannu cikin yaƙin da aka yi wurin nan na civil war, wanda yake ya kashe mutane estimate over 250,000 mutanen Liberia suka mutu cikin wannan civil war na shi sa an yi kashe-kashe sosai. To, waɗanda suka yi kashe-kashe nan da suke da hannu ciki, bayan an samu wato kwanci hankalin, aka samu rule of law, dokai soma aiki, da yawansu sun bar wannan kasa, suka gudu suka koma America, Canada, wato Europe.
Yes, haka.
Kuma suka sassake sunayensu. Kaga sunannakinsu sun sassake sunan. In mai shi sunan shi James, ya ce sunan shi John. In sunan shi John, ya ce sunan shi Jacob, domin kada a gane su wane ne, balantana a gane role da suka play cikin wannan civil war. To shi wannan mutumin da ya gudo cikinsu ana kiran shi Moses wato Wright. Mutumin 69 years old, Liberian ne, ya gudo ya zo United States. To da ya zo nan United States, ya zo ya seek asylum kenan, a bashi zama domin kasan shi inda ya fito wai ba kwanciyar hankali, ana fada wuri. Shi yasa in ka zo da irin wannan niyya, in ka zo ka roke America kuma suka tabbatar kasan ka nan ana fada ko babu kwanciyar hankali ko a'a ana neman a zalunce ka domin addininka, ana neman a zalunce ka domin wani abu ne da yake protected by law, to ana baka wannan asylum nan ka zauna kasan nan da izini. To shi wannan mutumin Moses ya zo nan, da ya zo shi ya seek a wannan asylum nan, ya zo ce yana so a bashi asylum a cikin ƙasar mu USA, year 2000 kenan da ya zo ya yi wannan request. To gaskiya an bashi wannan takarda na asylum, sannan kuma aka kuma bashi after two year two tashe, after kaman 8 years, bayan shekara 8 sai ya komo aka bashi permanent residence. Wannan takarda ya zamo bi ma'ana citizen kasa kenan. To
ya zama dindindin.
Very good, ya zama citizen. To kagan da ka zama citizen kuma akwai application da ake baka ka rubuta sunanka da kuma tarihinka ciki. Tarihinka ana so a gane wanda kai kasanka kafin ka zo ka request wannan abin. Faɗi musu tarihinka wurin da cikin abubuwan da suke bukatan. Shin inda ka zaunan nan ka taba taka hakkin wani dan adam domin gangan jikin shi, ko domin addinin shi, ko domin mace ne ko namiji ne, ko domin wani abin da yake protected by law, ka taba zalunta wani kan haka nan? Eh ko a'a, ka faɗi. Ka taba violate right wani? Eh ko a'a, ka faɗi. In ka ce ka taba yi, sai su tambaye ka me ya faru, ka warware, sai ka rubuta. Su tambaye ka kuma kamar inda ka fito ƙasar kan, an taba kamunka an kulle ka? In ka ce eh, an taba kamunka, sai su ce to ka gaya musu me ka yi, ka explain.
Haka.
Inda ka fito nan da kuma ƙasar na, ana so a gane inda kake ka fito da inda kake yanzu duka, ka gwada tarihinka. Sa'an nan kuma ana tambayanka, ka taba boyewa ka yi wani kara dokan kasa nan ko inda kake wanda ba kama ka yi ba? Ka fari gaskiya, ka gwada kuma dalili abin da ya sa ka yi, ko ka ce a'a, ba ka taba yi ba. Ana son a gane wannan abin. Ka taba shigowa kasan aka koma da kai aka ce kaka sake dawo, ka komo? Ana tambayan ka cikin wannan application domin suna son su make sure kaman ka cancance ka zamo dan kasa, citizen. Suna son su make sure kaman kana da good character, mutum ne da yake sunanka na da kyau, kana kuma girmama hakkin 'yan wayenka mutane, ka respect rights. In ka taba taka da doka kasanka ko ka violate rights wani yana addinin shi, kan masa mishi saboda addinin shi, aka zalunce shi, to wannan ana hana ka takardan nan. Asylum, green card da citizenship duka an hana ka. To in ji US Immigration Services suka ce wa shi wannan mutumin ga lokacin da ake civil war daga Liberia na, commander ne, sojoji da dama suna ƙarƙashin shi, da shi da sojojin suka yi kashe-kashen innocent people, suka break law, suka violate right mutane da dama. Sai yanzu aka zo da wannan reconciliation program daga Liberia, ta lissafa abin da kowa ya yi, aka kuma gwada yanda za a proceed. To shi kuma da ya zo, shi ya zo ya karya cikin application nan, bai fada gaskiya ba. To yanzu sun kama shi, suka kuma yi bincike, suka gane kaman yana da hannu cikin wasu kashe-kashe da kuma zaluntan da aka yi ma wasu mutane daga Africa, Liberia, lokacin da ake wani civil war na. Akan haka nan sun doki dokan ƙasar America, sun cajin shi da shi. Sun cajin shi da wannan crimes nan, suka ce wai ba za su yadda su ba shi takarda ba, sa'an nan kuma za su holding shi accountable for wannan human right violation they commit daga Liberia nan. Kuma wannan indictment da suka level against him, in aka find shi guilty, kagan zai daɗe cikin, za su suna son su kulle shi shekara 165, 165 years in jail suke son su kulle shi wannan mutumin ga, mutumin Liberia.
Kuma too much.
It's too much. In ka duba, it's way too much. In ka duba kuma abin da ke da ban tausayi, kaga yanzu ga shekarun shi 69, shi ana so a bashi 165 years in jail. Bi ma'ana kafin ya fito sarkan nan ya yi rai, shekarun shi ya kasance yana shekara 234.
34. Impossible. Gaskiya.
Ya yi fito
ke da ba mu san karaman da yake da shi ba.
To, wannan mutane suka ce wai irin yanda America take ƙoƙarin kama irin wayannan azzalimai waɗanda suke guduwan zaluncin da suka yi kasashensu daga Africa domin su zo su ɓoye America nan, wai suna yi ma America tabe ta ci gaba kamun su haka nan nan, tana kulle su, tana hukunta su, domin ka waɗanda suke Africa suke da niyan zaluntar mutane saboda addininsu, saboda kangan kalan jikinsu, ko race kenan, ko wani human rights su, su kiyaye kasu yi wannan abin nan, domin wata rana dokokin ƙasashe kamar America ya kama su kamar yadda ya kama shi wannan writing ga. Brother Ibrahim, me za ka gaya muna game da wannan development involving wannan mutumin Liberia daga America? Go ahead.
To, Brother Fuad, wannan wato mutumin Liberia ya je inda doka take yin aiki. Kaga Amerika ta nuna cewa takan ɗauki doka, duk wanda ya abin da ba daidai ba akan iya hukunta sa. To kaga tsohon mai gidan shi, wato shugaban ƙasa Charles Taylor, na tuna abin da ya faru lokacin da aka ba shi wato mafaka a Nigeria. Lokacin tsohon shugaban ƙasa wato Olusegun Obasanjo yana zaune a Nigeria, da aka yanke masa hukunci ko kuma aka buƙace shi a kotu na laifuffuka da ya Afirka, ya yi ƙoƙarin guduwa, wanda aka yi nasarar kama shi a iyakan Nigeria da Kamaru. To kaga shi wannan wato jigo ne a cikin wato wayanda suka yi wannan yaƙin basasa wanda ya sanadiyar mutuwan mutane da yawa a ƙasan. Wanda kaga idan ka duba yana da shekara 60 da wani abu, 69, kusan shekara 70 kawai za mu kira. Kaga ba yaro ba ne, ya girma sosai. To kaga yanzu irin shekaru da aka yanke masa, shekara 165, idan aka hada da shekarunsa kaga it means dai shekara 200 kenan da 34 kafin ya fito daga gidan yari, wanda a zamanin da muke yanzu gaskiya abu ne mawuyaci. Kawai za a iya cewa an yanke masa shekara a ɗaurin wato rai da rai ne a gidan sarka. To ba wai shekarun ba ne, duk da dai an san ba zai iya kaiwa ba, amma wannan yana nuni ne da cewa duk mai tunani ko mai son ya aikata irin abin da shi wannan ya aikata, to ga irin hukuncin da za a yi maka. Ko da kana da shekara 100 ne, to za a ƙara maka 165 a kai. To kaga zai rage cewa masu niyan yi, ko da kuma kana da shekara 10 ne a duniya, idan aka ƙara maka shekara 165, to kaga still dai a gidan sarƙan nan da ka mutu. To ka gani, to kaga zai rage dukkan mai niyan aikata irin wannan laifukan yaƙi na kashe-kashe da sauransu. Kuma inda Afirka Za a sa dokan ya zama duk wani wanda yake aikata wani laifi na kisa da sauransu irin waɗannan shekaru ɗin, to na tabbata mu ma Najeriya za mu fara gyaruwa da kuma a sauran Afirka, don wasu da ga kawai innocent people mutum da zo ya kashe, kaga an kai mutum gidan yari. At the end sai kaga kawai wai shugaba, gwamna ya samu dama zai iya zuwa ya yafe wa mutum, ko shugaban ƙasa kawai zai shiga gidan yari ya ce ya yafe ma mutum kaza laifuffukan da suka yi, kuma har da wa'inda suka yi kisa ɗin nan. To kaga ba abu ne mai kyau ba. Iyalai da yan uwan wayanda aka musu wannan abubuwa, idan har suka ga wannan mutumi a waje, ba za su ji daɗin abin da ya faru ba, kuma zai yi promoting ɗin wasu masu cewa su aikata irin laifuffukan, don da su yi tunanin su ma in an samu wasu gwamnatocin da su iya fitar da su.
Beautiful, Brother Ibrahim. Kaga wato wani lokaci irin wanga shekarun aka baka cikin sarka, kana fita cikin hankalinka ne, baka yin daidai, baka yin daidai, domin ka ci wannan mutumin ga ya ci 69 years old, shi yanzu kuma prosecutors kuma na so a bashi 165 years cikin kurkuku. Kamar da muka faɗi nan, ya mai da shekarun shi lokacin da za a fito da shi 234 years old. Impossible, impossible. Shi wannan mutumin sai dai yadda kama ya tafi kenan. Ya tuna min da wani mutum, wani baba, shi kuma ya je ya yi wanga, ya commit irin wannan crime, sai aka zo da shi court. Baban nan kuma wai yana son wato jin daɗi, motoci yana siye su kala-kala, gidaje, bai son wasa, yana son jin daɗi sosai. Shi yasa abin da ke hankalin shi shine wannan motocin da gidaje. Da aka zo court, sai aka ce an ba shi 75 years cikin sarka, shi wannan mutumin nan. To lokacin nan kuma shekarun shi 55 years ne, shi aka ba shi 75 years in jail. Bi ma'ana kafin ya fito yana da 130 years, 130 years old. Da aka ba shi guilty verdict, aka ba shi wannan sentence, ‘ya'yan shi da suke cikin court da kuma family members shi, da aka ce an ba shi dama ya yi magana shi ta ƙarshe kafin a bi da shi cikin ƙofar na kai shi kurkuku. Ka sa abin da ya faɗi?
Ah, Brother Fuad.
Sai ya ce wai ya rubuta wasiƙa zai karanta kuma a sa cikin recording na yayan shi, yana jan kunnin shi, kunnin yayan nan, kari wani ya taba motocin shi nan ya fito sun da motocin ko gidajen, sun ga abin da zai mishi, sun ga abin da zai musu. Ah, aka Brother Ibrahim, aka kowa ke kallon baban ga cikin wato court, ana yan kaman kai an baka wato 75 years in jail, sannan kai kuma ka ci shekarun kanga, in aka put it together kana 130 years. Kai kana ga mai ayanka ka motocin karkashe nan, kari wani ya bata motocin, in ka fito an scratch motar ne sun gani, tun wanda zai bata motar ya biya shi. Na ce kai, lalle bai shiga ma kurkukun kenan ba, jailin nan bai shiga ba, prison kenan. Amma kaga yadda tunanin shi da ya rikice, ya fita cikin sensin shi. Shi yasa ba wuri ne da yake mai kyau ba ne. Eh, ba wuri ne da yake prison da zaka je, sai dai ka tafi wurin nan da kiyayewan Allah ka fito with sound mind. Amma shiga kafin ka je wurin ma, fargaban da ke tare da kai da irin freedom da zaka lose, sa'an nan kuma a ce wanga shekaru za baka, a Ubangiji ya kiyaye. Brother Ibrahim, na ce lokacinmu ya kai mu aje wannan episode nan. Next episode mun zo mu ci gaba da sauran tattaunawar mu on Qibla FM, inda muke kawo muku latest development and happenings, abubuwan da ke faruwa around the world, mu kuma take education out of wannan development nan. Ka doki minti da ya kai muna magana ta ƙarshe ya so musallama da mutan duniya. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, magana ta ta ƙarshe shine mutane mu bi doka a duk inda muke, a Afirka, a Turai, a Asiya, a ƙasar Larabawa, mu bi doka da oda sai mu zauna lafiya. Shi kuma dangane da wannan magana na cuta na corona, corona har yanzu yana nan, mutane mu ɗauki wato matakan kariya da mu kare kanmu da iyalanmu da kuma sauran al'umma.
To, ga shawari na ga mutan Najeriya kuma shine a yi ƙoƙari wannan dama na sabunta katin zaɓe na PVC da hukumar INEC take yi, wanda suka tabbatar da basu da katin zaɓe su je su yi rijista domin a zo a yi zaɓe, a zaɓi wanda ya cancanta. Brother Fuad, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode maka kai kuma, Brother Ibrahim, da ka zo ka join mu for wannan episode na shiri mai suna Me Ke Faruwa a Duniya on Qibla FM. Wannan shiri muna kawo muku latest development. Ba da jimawa ba mun sake dawowa mu ci gaba da sauran tattaunawar mu. Until then, website na Qibla FM shine www.kiblafm.com. Muna ce muku salam.